Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da jin ƙansa ne da tausasawarsa ayyukan bayi yake gyaruwa, wanda da karamcinsa ne da kyautarsa subhanahu wa ta'ala muke riskar burukanmu, wanda da nufinsa ne hali na ƙunci ike canjawa ikoma hali na yalwa, wanda da sonsa ne da yaddarsa ne subhanahu wa ta'ala yake jujjuya ayyukan bayi, masanin abin da ya ɓuya da kuma abin da ya bayyana subhanahu wa ta'ala. Salati da aminci tabbata ga shugaban manzanni, limamin annabawa, shugaban ‘yan adam baki ɗayansu, Muhammadu bin Abdullahi al-Amin al-Makki al-Qurashi. Salati da aminci tabbata ga iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, mu sani Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ayyukan bayi, ayyukansu masu kyau da kuma munana, su zama suna da wani athari, suna da alama a cikin rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato ainihin kyautatawa bayi a tsakaninsu ya jawo musu rahama, ya jawo musu jinƙai, ya jawo musu wadata daga Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya wato ainihin ƙin kyautata wa juna, hana zakka da ƙin yin sadaka ya zama wato sababi ne da Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai hana mutane ruwan sama. Idan ya ba su ruwan saman kuma, ya zare albarkar da take cikinsa, ya jarrabe su da fari ko da kuwa sun yi noma, ya jarrabe su da hana su a yi noman ko da Allah ya zubar da ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zaluntar marasa ƙarfi da tauye mizani da tauye abin awo, wannan ɗin ya zame wato ainihin dalili ne da zai jawo shugabanni azzalumai da za su dinga ƙuntatawa bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka gani ya same ku, abin da hannunku ya tsururuta ne, aikinku ne ya jawo muku, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Ice kai wa ya'fu an kathir, yana yafewa ma da yawa wasu abubuwan, kawai yana ƙyale ku ne kada ya danƙe ku da su ya halakar da ku, saboda rahamarsa da jin kansa. A wani waje Allah igaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka mai kyau to daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ice wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, idan ka ga mummuna kuwa to daga kanka ne, aikinka ne da ka aikata na saba masa subhanahu wa ta'ala. Allah ice wa arsalnaka linnasi rasula, mun tura ka zuwa ga mutane ka zame musu manzo, wa kafa billahi shahida. Tura ka a matsayin manzo ya isa dalili akan bayi idan suka saba masa, wato ainihin ya danƙe su, don ku ya turo musu wanda ya musu bayani na su bi shi subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani idan fasikanci ya yaɗu a cikin al'umma, zalunci ya yaɗu a tsakaninsu, to Allah sai ya jarrabe su da shugabanni azzalumai. Sai dan kuwa Allah Maɗaukakin sarki yana ba wa mutane wato ainihin shugabanni ne gwargwadon aikinsu. Idan ka ga shugaba azzalumi, to a wato ainihin wa'anda ake shugabanta ne suka yi zalunci, su ne suka yi fasikanci, sai Allah ya jarrabe su da fasikan shugabanni azzalumai wanda in an nemi su ji kan wa'anda ake shugabanta ba za su ji kansu ba. Baka gani ba Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mutanen Fir'auna da Fir'auna lokacin da suka yi fasikanci? Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, sai ya raina hankalin mabiyansa, ya raina hankalin wa'anda ike shugabanta, ya ce musu shi Allah ne, shi ne ma babban Allah. Fa ata'uhu, suka yi masa da'a, suka yadda da hakan. Allah ya ce Innahum kanu qauman fasiqin, su ɗin sun kasance mutane ne fasikai. Shi yasa Allah ya haɗa su da Fir'auna, ya ringa ɗanɗana musu wato ainihin musiba. Imam Tabarani ya yi ruwaya daga Al-Hasan al-Basri yake cewa, Alhassan al-Basri yake cewa su fa wato ainihin shugabanni da kake gani ana cirarsu ne daga wato ainihin ayyukan bayi, gwargwadon ayyukanku gwargwadon shugabanninku. Sai Imam Tabari ya yi ruwaya daga Hassanul Basri. Hassanul Basri ne ya ga wani mutum yana mummunar addu'a akan Al-Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi rahimahullah, ya saboda yana ganin ya zalunce su, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya kaza, sai ya ɗaga hannu yana masa addu'a. Sai Hassanul Basri ya gan shi ya ce, la taf'al, kar ka ringa yi masa mummunar addu'a, innakum min anfusikum utitum, ku ɗin Allah ya kama ku ne da zunubi da kuke da saɓawa Allah ɗin, ya jarrabe ku da irin wannan shugaba. Ice innama nakhafu in udhila al-hajjaj aw mata an ayyutawalla alaikum al-qiradatu wal khanazir. Ice kai mu abin da muke ji muku tsoro ma shine idan yau aka ce babu Hajjaju, kada ya zama aladai da birai su suke shugabantar ku, saboda saɓawa Allah da kuka yi, saboda fanɗarewa Allah da kuka yi, ba ku gyara ayyukanku ba, kuna tsinewa shugabanninku. In ji wato ainihin Alhassanul Basari, ice ina tsoron in Hajjaji ya tafi a zo da shugaban da ya fi Hajjaju a ganinku, ya fi ɗanɗana muku azaba fiye da Hajjaj. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wannan irin magana ta Alhassanul Basari ba mummunan fata ne ga al'umma ba, bal ana wato ainihin jan kunnensu ne su lura su gyara ayyukansu saboda Allah i canja musu, ba kamar yanda wasu suke fahimta ba. Idan an gaya musu cewa ku daina zagin wane, wataƙila fa za ta iya yiwuwa wanda zai biyo bayansa bayan shi, ku ce gara wannan ɗin da kuke zagi yanzu, sai su ringa ganin kamar mummunan fata kake yi musu. To abin ba kamar yanda wasu wawaye suke fahimta ba ne, waɗanda suke da ƙarancin komawa dangane da maganganun salaf, waɗanda ba su da alaƙa mai kyau da tsakaninsu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya karanta tarihi, ike karanta sunnar Allah maɗaukakin sarki, ike karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa idan mutane suka lalace, to Allah zai jarrabe su da azzaluman shugabanni. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnar Allah ce haka ike wa mutane, kuma Allah baya canjawa dangane da wato ainihin sunnarsa. A wani waje Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah bayan canjawa mutane halin da suke ciki na jin daɗi ko kuma na kunci, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai idan sun canja abin da su suke yi na rashin kyautawa, na saɓawa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. A zauna ana zagin wane da wane ba shine mafita ba. Ku gyara mu gyara ayyukanmu shine mafita. Tarjun najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Kana buri, kana fatan ka samu kuɓuta, amma baka ɗauki hanyar da zaka kuɓuta ba, to wannan kana ɓata wa kanka lokaci ne, don kuwa kwale-kwale ba ta tafiya a ban ƙasa. Atalaka sahwu min sukrin wa anta mata tasihhu min sakaratin taghshaka fi nakasi. Kana cikin maye, ba a san lokacin da zaka fita daga cikin wannan mayan ba, matuƙar dai tunaninka baka gyara aikinka ba, kuma Allah zai baka kyakkyawan shugabanni, lallai kana wato ainihin ɓata wa kanka lokaci ne, kana cikin maye. Irin wannan al'umma da take neman shugabanni na gari, adalai su jagorance ta, idan kai duba a cikinta sai kaga shaye-shaye yana yaɗuwa a cikinta. Idan kai duba cikinta sai kaga iyaye suna sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu. Idan ka kalli wannan al'umma ɗin sai kaga 'ya'yaye suna saɓa wa iyayensu. Idan ka kalli al'ummar sai Ka ga zina ta yaɗu a cikinsu. Idan ka ƙara duban al'ummar, sai ka ga wancan maƙoci ne ike zaluntar wancan maƙoci. Idan ka duba al'ummar, sai ka ga wane ya ajiye kayansa, wane ya sace. Idan ka duba al'ummar, sai ka ga jinin mutanen da ba su taka ba, ba su zubar ba, yana kwaranya. Irin wannan al'ummar ita ce wai take neman adalci, ita take neman adalin shugaba, kuma ba tare da ta canja ayyukanta ba. Lallai kuna ɓata wa kanku lokaci ne. Ka zo mu tsaya ni da kai akan wani hadisi, ruwayar Ibn Majah ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, ike cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam aqbala alaina, ya zo wajen mu, faqala, sai ya ce: ya ma'sharal muhajirin, ice ya ku sahabbaina waɗanda kuka yi hijira, mafifita falalar sahabbai kenan almuhajirun. Ya ce ya ku taron wa sahabbai waɗanda kuka yi hijira, ice khamsun izabtulitum bihinna, ice abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da su, ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, kuma ina roƙon Allah, ina nema muku tsarin Allah, kar ku gamu da waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, kar waɗannan abubuwa guda biyar su faru a cikin rayuwarku ya ku sahabbaina. Su waye waɗannan abubuwa guda biyar? Annabi ya ce wato ainihin lam tadhharil fahishatu fi qaumin, Annabi ice alfasha, zina, ba za ta taɓa yaɗuwa ba a cikin waɗansu mutane, yaɗuwar da wato ainihin hatta yu'linu biha, har su ringa bayyana ta. Idan an yi zancen zina fa, ƴan uwa, hannu yana zina, idanu yana zina, ƙafa tana zina, sannan farji ya gazgata zinar wa'annan gabbai ɗin. Kallon hotunan batsa zina ne, taɓa matar da ba taka ba zina kai da hannunka. To wannan yake nuna ma ta wayoyinmu ma ana yin zina. Sannan wasu za su yi zinan kuma su ɗauko zinan su yaɗa ta a cikin social media, su tora ta cikin wayoyin mutane ana gani. Annabi ya ce to alfasha, zina ba za ta taɓa yaɗuwa a cikin mutane ba tun da Allah ya halitta, a ce zina ta yaɗa a cikin mutane ta kai matsayin da ba ma a ɓoye ta, bayyana ta ake, illa fasha fihim ta'un. Annabi ya ce face sai annoba ta yaɗu a cikin wannan al'ummar ɗin. Ya ce wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim, ice cututtuka kuma za su ringa yaɗuwa a cikinsu wanda a cikin al'ummar da ta gabace su ba a san wannan ciwukan ba. Saboda haka kuka da muke, muna zagin shugabanni babu ƙwararrun likitoci, muna zagin shugabanni babu magunguna, muna zagin kaza, muna zagin kaza, idan ba mu daina zinace-zinace ba, ko an samu magunguna ko an samu ƙwararrun likitoci, to Allah zai cuso, zai watso, zai tankaɗo cututtuka cikin waɗanda waɗannan likitocin ba su san wannan cututtukan ba. Kafin kuma su fahimce su, wannan cutar ta yi mana kisa na ƙare dangi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice wannan shine abu na farko. Sallallahu alaihi wasallam ice walam yanqusul mikyala, kuma babu yanda za a yi su tauye ma'aunai. Ka je awo a tauye ma mizani, ka je awo a tauye ma kwano. Matuƙar an yi wannan a cikin al'umma, ice illa ukhidhu bisinin, face sai Allah ya kama su da fari. Idan an ce fari, ba sai lallai shukar ta ƙone ba, za ta iya yiwuwa ga ruwan nan ana yi, ga kuma ƙasar nan mai kyau, amma Allah ya ɗauke tsaron da za ku samu dama ku je gonakin, ku je wato ainihin ku yi noma. Wannan ma fari ne. Za ta iya yiwuwa an yi noman, amma sai a kwashe abincin a fita da shi wata ƙasa a siyar, ku kuma a bar ku da yunwa da tsadar abinci. Wannan ma fari ne. Allah ina dankar bayinsa ta inda ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shiddatil ma'una, sannan kuma tsanani na rayuwa sai ya dame su. Matuƙar za a tauye mizani, to za a shiga ƙuncin rayuwa, tsadar rayuwa, yunwa, rashin abinci. Mun tauye mizani kuma mun ga wannan ɗin. Annabi yana mana bayani ga cause ɗin, ga effect ɗin. Idan muna so mu magani, sai mu kawar da cause ɗin, sai effect ɗin ya tafi. To amma mu mun ci gaba da aikata abin da yake haifar da matsalar, kuma muna so matsalar ta kauce. Muna ɓata wa kanmu lokaci ne. Tarjun najata Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, kana neman kuɓuta amma baka bi hanyar kuɓutar ba, wannan lallai wato ainihin raunin hankali ne, ɓata lokaci ne, tozartar da rayuwa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa jawril sultani alaihim, matuƙar an tauye mizani, to Allah zai jarrabi mutane da zaluncin shugabanni a kansu. Tunda kun zalunci junanku, to bari mu ɗauki wani babban azzalumi mu sa shi a sama ya dinga zaluntar ku baki ɗaya. Annabi ya ci gaba da ba da labari, ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, babu yanda za a yi su ƙi bayar da zakkar dukiyarsu. Waye a cikin mu yake fitar da zakka? Waye yake ba da zakkar dukiyarsa? To Annabi ya ce matuƙar an hana zakka, illa muni'u alqatara minas sama, face sai an hana su ruwan sama daga sama, ko a ba su ruwan saman amma mai kada wato ainihin gidaje, mai rushe katangu, mai hana wucewa a hanya, amma ba mai wato ainihin rayar da abun gona ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walaulal bahaimu lam yumtaru. Annabi ya ce wallahi ba daban dabbobi da ba ruwansu ba, su Allah bai ɗora musu alƙalami ba, balle su saba wa Allah. Annabi ya ce lam yumtaru, wallahi da ma ba za a yi ruwan ba, ƙishirwa ta kashe ku, yunwa ta kashe ku. Annabi ya ce wa lam yanqudu ahdallahi, babu yanda za a yi su warware alƙawarin da yake tsakaninsu da Allah. Me alƙawarin da yake tsakaninmu da Allah? Mu bauta masa shi kadai ba tare da mun haɗa shi da abokin tarayya ba. Nawa nawa ne ba sa haɗa Allah da abokin tarayya a cikin soyayya? Nawa ne wanda zaka same shi baya haɗa Allah da abokin tarayya a cikin addu'a? Nawa ne wanda baka saka same shi baya haɗa Allah da abokin tarayya a cikin alisti'ana, wanda baya neman agajin kowa sai Allah? Nawa nawa ne a cikin mu idan ka taje shi ka ɗora shi a sikeli na hadisai da suke magana akan aƙidar musulunci zai haye? Nawa nawa ne? Annabi ya ce to matuƙar mun warware wannan alƙawarin tsakaninmu da Allah, kuma muka warware alƙawarin da yake tsakaninmu da manzon Allah. Alƙawarin da yake tsakaninmu da manzon Allah shine za mu bauta wa Allah a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum nawa ne a cikin mu suka tsayu kan bautar Allah akan abin da Annabi ya koyar, ba akan wani abu da wani ya kirkira ba, baya aikata bid'o'i? Mutum nawa nawa ne a cikin mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar mun aikata wannan, to Allah maɗaukakin sarki sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, Allah zai ɗau wani maƙiyinsu wanda ba ɗan cikinsu ba ya ɗora shi a kansu ya fi ƙarfinsu. Yanzu wa'annan 'yan kidnapping ɗin, wa'annan 'yan ta'addan a cikin mu suke? Ba a cikin mu suke ba, dama can a daji suke rayuwa. Ba kowane bafulatani ne in ka gan shi musulmi ba, wani bafulatanin atheist ne, bai yadda akwai Allah ba, rayuwarsa kawai ike yi. Wani bafulatanin 'yan mishan sun je sun mai da shi kirista, yana rayuwarsa a daji. Allah ya ɗoro shi saboda mun yi rashin mutunci a cikin gari, ya ɗauke shi ya ɗora mu a kansa. Muna ganin sa ba gidaje, muna ganin sa bai waye ba, amma mun rasa yadda za mu yi da shi, da hukumarmu, da sojojinmu, da makamanmu, da kaza da kaza, mun rasa yadda za mu yi da shi, ko dai dan yana da ɗaurin gindin wasu a cikin gwamnati, ko kuma dan gwamnatin ƙasashen waje suna taimaka masa, ko dan kaza ko dan kaza. Allah dai ya ɗauki wani maƙiyinmu ya ɗora shi a kanmu, kuma mun rasa yadda za mu yi da shi. Saboda me? Saboda mun warware alƙawarin da yake tsakaninmu da Allah, mun warware alƙawarin da yake tsakaninmu da manzon Allah. Idan muna so mu samu mafita, muna neman mafita, mu koma mu jaddada wannan alƙawari, mu koma mu gyara tsakaninmu da Allah, mu koma mu tsayu akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal abin da zai tayar ma da hankali, a cikin warware alƙawarin Allah muke neman mafita. Me warware alƙawarin Allah? A cikin demokradiyya muke neman mafita. Muna ganin ta hanyar demokradiyya ne za a samu adalci, bayan kuwa yin demokradiyyar kanta.
Warware alkawarin Allah ne, dan kayi alkawari da Allah tun kana gadon bayan Annabi Adamu. Allah ice: "Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba?" Qalu bala, muka ce: "Eh ya Allah, kai ne Ubangijinmu, kai kadai za mu bautawa, za mu rayu ne yanda kace mu rayu." Allah ice mu rayu bisa koyarwar Qur'ani, ayi hukunci da Qur'ani a tsakaninmu. A wani waje Allah ice wanda ya hukunci da ba Qur'ani ba fasiki ne. A wani waje Allah ya ce wanda ya hukunci da abin da ba Qur'ani ba azzalimi ne. A wani waje Allah ya ce wanda ya hukunci da abin da ba Qur'ani ba kafiri ne. To mu da demokradiyya, tun da nake ni ɗin nan malamin tarihi ne, malamin tarihi ne na boko, ban taɓa karanta wani salo na gwamnati mahaukaciya irin demokuraɗiyya ba. Akwai salo-salo na gwamnati iri-iri wanda in ka tambayi political scientist za su gaya ma akwai irin mulki kaza, salon gwamnati kaza, salon. Babu haukan mulki irin demokuraɗiyya. Mulkin da za a ce wai shugaban da yake jagorantar al'umma bai da ta cewa sai abin da al'ummar suka ce, to waye shugaban kenan? Su ne shugabannin ko shi ne shugabansu? Idan su ne shugabannin kenan, yanzu shugaba ya zama ba ɗaya ba. Idan kuma shi ne shugaban amma ba zai yi wani abu ba sai abin da suka yadda da shi, to kuma ina shugabancin kenan? Shi fa shugaba ana sa masa rai ne ya fi waɗanda ike shugabanta hankali da hangen nesa. Idan ya hango musu mafita, ko su ba su hango mafitar ba, ya tirsasa su a bi hanyar, in an je ta za su tarar da mafitar. Amma sai aka ce ba haka za a yi ba. Ko da ya ga mafitar, idan su suka ce hanyar halakar za a bi, to dole ya juyo ya koma ya bi hanyar halakar. Wannan ne fa yasa sai a zaɓi delegate lalatattu, sai su zaɓo mana lalatattun 'yan takara, sai lalatacce ici mulki, sai a mulke mu. Da da Ƙur'ani ake yin mulki, da da Ƙur'ani ake shugabanci, ba wanda zai mulke ka sai wanda ya san Allah, ba wanda zai mulke ka sai wanda yake kan koyarwar manzon Allah, ba wanda zai mulke ka sai wanda Ƙur'ani ike jagoranci, ba wanda zai mulke ka sai wanda yake da taƙwa. Wanda ya haɗa wannan siffofin da wuya izalunce ka, ɗan uwa. Amma abin mamaki shine ta hanyar demokradiyya muke neman mafita a cikin wato ainihin musiba da muka tsinci kai a ciki, bayan kwa demokradiyya warware alkawarin Allah ne, warware alkawarin manzan Allah ne. Manzan Allah kwa ya ba mu labari, warware alkawarin Allah ba abin da yake gadarwa zuwa gare shi face wato ainihin zaluncin shugabanni. Allah ya ɗauki wani mutum ya ɗora shi a kanmu, mu rasa yanda za mu yi da shi. Annabi ya ce fa akhadhu ba'da ma fi aidikum, ya ƙwace wani abu da yake hannunku. Da Allah yanke kidnapping ba ƙwace abin da yake hannunmu suke ba? Allah ya ɗora su a kanmu, mun kasa ya za mu yi da su, sai su ɗauwa ne, sai su ce ku kai masa kuɗi. Wallahi sai kun kai. A kai wai ka zauna a ƙirga, wai idan wani abu ya bai cika ba, kai ka ce ajiya suka baka, ko a ce ka taho mana da wiwi ta kaza, ka taho mana da kaza na kaza, katin waya na kaza a cikin kuɗinmu, sai a zo sai a ƙirga, sai a gani, sai ka basu, sai ka ɗauko ɗan uwanka, sai ka tafi. To me bambancin wannan da slave trade era, lokacin da aka yi cinikin bayi? Shi ma lokacin da aka yi cinikin bayi da muke ta ƙuzun Tura sun zo sun zalunce mu, an yi cinikin bayi, haka ake yi. Haka kawai kana tafiya sai slave raiders su zo su kama ka, su je su siyarwa da Turawa kai, shikenan. To kai ma haka wannan kana rayuwarka, kawai suka zo suka kama ka, kawai mai siyan ne wannan ƴan uwanka aka siyarwa ba Turawa ba, wancan kuma Turawa aka siyarwa, amma dai kama ka aka yi haka kawai aka siyar da kai, saboda mun saba wa Allah, mun warware alkawarin da yake tsakaninmu da Allah. Annabi ya ce za su ƙwace abin da yake hannunmu. Wa ma tahkum a'immatuhum bi kitabillah, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah. Abu na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar shugabanninsu suna hukunci da abin da ba littafin Allah ba. In dai shugabanninsu al'umma za su yi hukunci da abin da ba littafin Allah ba, ya ce wa ya takhayyaru mimma anzalallah, ya zama suna da zaɓi a cikin abin da Allah ya saukar, su ce ba za mu yi kaza ba, mu ba da Ƙur'ani za mu yi doka ba, mu da kaza za mu yi, mu majority carry the vote, mu Nigerian constitution, mu da kaza za mu yi hukunci.
Annabi ya ce, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum, face sai Allah ya sa musu halakarsu a tsakaninsu. A tsakaninsu Allah zai sa halakarsu. Wataƙila wannan saƙon ya isa. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure, Allah ya yafe min. Allah nake roƙo ya shiryar da mu. Allah nake roƙo ya azarta mu da shugabanni adalai. Allah nake roƙo ya riƙe hannayenmu da bakunanmu da ƙafafuwanmu daga saɓa masa. Hakan ya zame mana sababi, dalili da zai sa ya azurta mu da shugabanni adalai. Allah ka azurta mu da damuna mai amfani. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, Allah da garuruwanmu, Allah da unguwanninmu da gidajenmu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.